An yi ganawar sirri tsakanin Tinubu da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yau. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ranar Litinin a birnin Paris na ƙasar Faransa, cikin ƙoƙarin da yake da ganin ya gudanar da gwamnatin haɗin gwiwa tare da jam'iyyun adawa. Cikin rahoton da jaridar The Cable ta bayyana ya nuna cewa an tattauna akan batun shugabancin sabuwar majalisa, akan batun yadda za a tafiyar da tsarin shugabancin majalisa ta 10 da za a rantsar nan gaba kaɗan, da kuma haɗa tafiyar aiwatar da gwamnati tare da Kwankwaso. Duk da dai rahoto ya ce Kwankwason ya amince, amma ya buƙaci a bashi damar tuntuɓar masu ruwa da tsaki. A nasa ɓangaren, Bola Ahmed Asiwaju zai yi wa jama'arsa bayani, musamman mataimakinsa Kashim Shettima, shugabannin jam'iyyar APC da sauran masu ruwa da tsakin. Tun a shekarar 1992 Tinubu da Kwankwaso suka ƙulla alaƙa tsakaninsu a majalisar tarayya, har ma kuma a yanzu ake ganin za a yi gwamnati tare da dukkanin tsammanin alaƙar siyasar da ke tsakanin Kwankwaso da gwamnan Kano mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amma rahoto ya ce Tinubu ya nuna ra'ayin daidaita su. Zaman ya samu halartar shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Femi Gbajabiamila, Abdulmumini Jibrin, yayin da matar Tinubu Oluremi Tinubu ta yi ƙarin bayani tare da matar Kwankwaso. Inda matar Bola Ahmed Tinubu da kuma Salamatu Kwankwaso suka ƙulla alaƙa kamar yadda rahoto ya bayyana. Bola Ahmed Asiwaju, zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, ya nuna ra'ayin tafiya da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason tun bayan sanar da shi a matsayin wanda ya lashe kujerar shugabancin ƙasa na Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa lallai yana buƙatar ya yi tafiya irin ta siyasa da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, inda ya bayyana wa manema labarai da kuma jam'iyyarsa da kuma duka masu ruwa da tsaki yanda alaƙarsa take da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, wanda tsohon gwamnan jihar Kano ne karo na biyu kuma tsohon ministan tsaron Najeriya wanda ya riƙe madafun iko daban-daban a faɗin ƙasa Najeriya. Bola Ahmed Tinubu dai da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun fara tarayya ta siyasa ne tun a shekarar 1992, lokacin da Bola Ahmed Asiwajun ya jagoranci shugabancin majalisar wakilai, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai a wannan lokacin shine yi mai mataimaki, inda daga bisani kuma suka dawo suka zama gwamnoni a jihohinsu, inda kusan muƙaman da suka riƙe suna kamanceceniya da juna, wanda tun wannan lokacin alaƙar siyasa ta ƙullu tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da kuma Bola Ahmed Tinubu Asiwaju. Don haka ake ganin cewa a yanzu ma Bola Ahmed Tinubu Asiwajun ya jawo Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma yana ƙoƙarin ya janyo shi cikin gwamnatinsa, inda ake zaton dama cewa za a iya yin gwamnatin haɗin gwiwa. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a nasa ɓangaren, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna jin daɗinsa sosai bisa yadda abokin siyasar tasa yake nuna mai karramawa da kuma bashi shawarwari da kuma neman shawarwari a kan al'amuran gudanar da mulki kamar yadda suka saba tun a shekarun baya. Saboda haka ku jira mu, za ku ji dukkan abubuwan da ake tattaunawa, za mu kawo muku.